إلا وأنتم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار. نعوذ بالله من أن نكون من أهل النار، ونسأل الله الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi wanda ke wannan wuri da sauran bayan Allah da muke tare da su, mune ma kowa gaisuwa ta musulunci, da wanda ke sauraron mu nan da wanda ke za su saurare mu nan gaba da masu kallon mu yanzu haka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya da girmamawa marasa iyaka su tabbata ga Allah maɗaukin sarki ya kawo mu a cikin wannan masallaci mai tarin albarka a wannan yammaci na yau 11 ko ga watan Ramalana. Tun ana ɗaya yanzu an kai 11. Allahu Akbar, tahiya ta yi tahiya. Mun gama 10 na farko. Yawwa. Sannan wato yanzu mun shiga 10 na tsakiya, wanda Bahaushe ya ce 10 na marmari, mun cinye na marmarin. Za a ga masallatai wasu sun ja baya, wanda dama suke ɗauka abin wasa sun ja baya, an yi na marmarin an cinye, yanzu an shiga na tilas, haka nan ake yi, in ji Bahaushe. To sai kuma a shiga na murnar sallah wanda an kagara ida a hau dawaki, abin da bai da amfani, ba ya da wani amfani wannan. Wannan kuɗi ne, lalata kuɗi ne a zo a yi ma doki ƙawa, ko? Wannan ce ai a yi ma doki ƙawa a kashe mai wasu ma kuɗi, ga doki an kashe mai 500,000, miliyan 1, miliyan 2, miliyan 3, har miliyan 5 fa. To ka ji har 10 ma. Eh, kawai dan wai a hau rana ɗaya, shi bai hausan kai ba. To kai da shi daɗawa ya hankali. Allah ya kyauta, shi dai bai san kai ba. To kuma ya kamata in za ka yi ma abu ƙawa ya san kayi mai. An gane? A to ai ne abin da ya ba akwai a dai lura da hankali ciki. In za ka yi ma abu ƙawa ya kamata ya san kai mai shi ba. Kaman matacce ne. Sai ka zo ka samai, ka mai boil da shadda da agogona da komi ka sa mai. Ko ba haka ba? Akwai tunani ciki? Yasa annabi tsaya da aminci Allah ya ce kada kuma kai matuƙa wajen yin likafani. Ko ba haka ba? To ai shi wanda ake man bai san an yi ba, bai sani ba. Don haka doki yake, jama'a. Eh, don haka wannan gayu da ake ma doki, ni shawarar da zan ba da, mamadin wannan, don Allah ku riƙa ciyar da talakawanku abinci, sai ku samu lada. Shi wannan ba shi da lada jama'a, baya da lada. Kuma ya kamata duk abin da musulmi zai yi, abin da zai samu lada wurin Allah. Shi ne kawai, ba wai na hana ku kawa ba ne ba ko abin nan, a'a. To ka wajen hawan sallan ma wasu saboda su yi ma dokin ƙawa kawai, sai mutum ya je ya sato awakin mutane, ya sato baburan mutane masallaci. Yanzu da an ce ma ya shiga 10 na ƙarshen nan, an kama ɓaɓɓarke wurare kenan, saboda ma san su yi babban riga, su yi abin nan, su aro doki. Ba sai mutum ya ɗauko hayar doki 100,000 kaza. A nawa ne? 50,000 ne ko? Ko 50,000 ko 100,000.
Ya danganta, matacce matacce kila ka biya 50,000 ko irin ramammin da matacce matacce. Ka gani? Wanda kuma ya kai ya kawo a biya 100,000. To ji, wani kuma doki haka kaɗai za ka saye ka aje, kai ta cishe shi saboda ka hau sallah kawai, tunda ba wani abu da ake shi, kai ta cishe shi. To da wannan da wasu mabukata ka samu, tun daga tsaba mabukata nan gajiyayyi marasa lafiya wanda aka kakkashe iyayensu suna nan cikin gari suna yawo, da su kar ka kai ma wannan, wallahi da yahi alheri. Don haka ya kamata don Allah a kula, a riƙa yin abu wanda ya dace, mafi daidai. A yi haƙuri da nasiha in ba ta yi daɗi ba, shi dama karatu ba sai ya daɗi ba. Ba ka iya cewa sai kai ma kowa daidai, amma inda duk ka ga ya kamata ka taimaki mutum ka gaya mai gaskiya, to gaya mai. Wannan kuɗin da kuke kashewa da yin wannan a hau kawai don a gwada, to ba shi da lada dai wurin Allah, a san wannan tukun. Babu lada, babu lada, babu lada. Allah ya sa a gyara. Eh, Allah ya sa a gyara. A hau shi haka nan daga shi sai siddi ne. Je kai ka inda zai kai ka ya aje, shi ma kuma hawan ai ta tsalle da makaɗa ba shi da lada jama'a. Bai da lada. An gane, ba addini ya zo da shi ba. Wanda ya fara hawa ya gewaya ya gwada isa, Ƙaruna shi ya fara yi. Allah ya gaya mamu a cikin Qur'ani. Shi ya fara yi, shine na farko, inna Qaruna kana min qaumi Musa fa baga alaihim wa atainahu min al-kunuz ma inna mafatihahu latanu bil usbati ulil quwwati idh qala lahu qawmu la tafrah inna Allaha la yuhibbul farihin wabtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah wa la tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka wa la tabghi al-fasada fil ardi inna Allaha la yuhibbul mufsidin. Qala inna ma utituhu ala ilmin indi. Ashe ya tahi dai fa kharaja ala qaumi fi zinatihi. Qala alladhina yuriduna hayata dunya ya laita lana misla ma utiya Qarun innahu lazu hazzin azim. Qala alladhina utul ilma waylakum sawabullahi khairun liman amana wa amila salihan wa la yulqaha illa sabirun. To tunda ya gwada ma Allah isa, fa kasabna bihi wa bidarihi al-arda وما كان له من فئة ينصرونه من دون الله وما كان من المنتصرين. وأصبح الذين تمنوا مكانه بالأمس يقولون ويكأن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر لولا أن من الله علينا لخسف بنا وكأنه لا يفلح الكافرون. تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. Wannan shine jama'a. Wato shi ya sanya shine Ƙaruna shine asalin wanda ya fara ya zagaya ana cewa babu kamar shi. Babu kamar shi. Ya hau aka tahi. To ba da iyakan magana kenan ba. Ba an samu wani mutum ba nan cikin garin nan ya hau ya zagaya aka yi wata sallah, ko gani ce ake ce mata ko mice ce. Ba wanda ya hawa irin nashi. Ashe wannan hawan ma shine na ƙarshe. Yana tahowa ya haɗari. Ko ba haka ba? To wanda ya kamata ya zama aya jama'a, ba a gwada ma Allah isa. Kada ka sa kaya a taho ana baka maka an kashe kuɗaɗe an kaza kaza. Wata rana kwatsam kuma sai Allah ya ce yana neman ka. Don ka ji sai an bincike ka kan wannan. In almubazzaranci kai sai an bincike ka ji to ya akai kaza, ya akai kaza, ya ka taho da kaza. Tawadu'u jama'a shine daidai. A riƙa kaskantar da kai a nuna ma Allah ba komi kake ba. Don in ka diba sai ka ga ba komi kake ba, tunda za a ɗauke ka a saka ka cikin kabari a ruho a bakka kai kaɗai, whether you like it or not. Abin da zai afku kenan. Allah ya sa mu gane, kuma muna hidin wannan dan dun mu haɗu yan aljanna. Mu ba mu bakin cikin kowa ya samu aljanna, shi yasa duk abin da zai haramta ma ita sai mu gaya ma. Iyakar ta kenan. Duk abin da yana iya haramta ma shiga aljanna da sai mu gaya ma. In Allah ya sa ka hanga baka ɗaukai da wata manufa ba, shikenan. Allah dai ya sa mu dace jama'a. Matasa ko muna jawo hankalinsu, masu tun da wuri ma gara mu hidi, masu sata kayan mutane don su hau doki, da masu kashe kuɗaɗe don su hau doki haka kawai, muna jawo hankalinsu. Ka sani cewa Ka tafka ɓanna ba ƙarama ba, kuma ba wanda zai ci gaba da haka. Ka saci kuɗin mutane don ka hau doki, ka zo masallaci ka saci babur ko wani abu. Ai sa'a, ba zan ce rashin sa'a ba, ai sa'a a tara a kama ka, a bubbuge ƙafafuwan su karya ka, kai baka hau dokin ba kuma ka daɗe baka warke ba. To kai ka sani, in ka gyara kai ka sani, in baka gyara ba kai ka sani. To wannan shine. Su ma masu wawura su ɗauki na gwamnati don kawai su yi facaka, su hito hili su gwada, su ma su sani Allah na ɗaya na kallon su. Wannan shine. Don an kiyaye. In aradna illa al-islaha mastata'na, shikenan. Allah ya sa mu dace. Allah ya ɗora mu bisa ga daidai. Allah ya zannar da ƙasar mu lafiya, zannar da jihar mu ta Katsina lafiya. Ya shirya mu, ya shirya matasan mu, ya shirya shugabannin mu, ya ɗora su bisa ga daidai, ya ba su ikon yin daidai, ya kare su daga yin ba daidai ba. Muna roƙon Allah duka ya gwada mana hanyar aljanna kuma ya ba mu ikon binta. Akwai wata baiwa Allah da ta ba da gudunmuwa ga marayu, ta ji karatu, cikin karatu mun faɗa, ta ba da gudunmuwa na 10,000. Muna roƙon Allah ya saka mata da alkhairi. Akwai kuma wata baiwa Allah, ‘yar uwa wata malama Zainab da ta yi aiki TSB, sunanta Hajiya Hauwa, ita wadda ta rasu ɗin, ‘yar uwarta ce. Muna yi mata ta'aziyya, muna kuma roƙon Allah ya ji ƙanta, ya gafarta mata, ya sa ta huta. Akwai kuma Sufiyanu Masari, wanda ya daɗe kwance baya da lafiya. Muna yi masa addu'a, muna roƙon Allah ya warkar da shi, Allah ya ba shi lafiya. Akwai Alhaji Aliyu Sarkin Magina, wanda ko da muka je zana'idar Alhaji Aminu surukinsa, Aminu Modibbo, na ga daidai da ƙyar aka zo da shi, bawan Allah, shi ma dai yana ta fama da jikin. Kamar yadda Malam Idris nan ga yanan baya, shi ma kullum haka ake zuwa da shi a riƙe, amma dai yana ta ƙoƙarin ya halarci karatun kamar yadda ya saba duk shekara. Wannan shi kanshi wani lesson ne yake badawa, yake kuma gwadawa cewa dukkanmu nan ba mai tabbas. Don haka duk in ka samu dama wajen aikin alheri, kar ka bari ka kasa. Yi ƙoƙari ka halarci wurin. Halarci wurin yadda ka saba, domin wato yau ba gobe ba ce, gobe ba jibi ba ce ba. To kullum a lallaɓo a taho yana da matuƙar muhimmanci. Kamar yadda shi ma ciyaman masallaci wani lokaci bai jin ƙarfin jikin ma, ba lafiya, amma haka zai lallaɓo ya zo ya zanna dai sai an tashi. Duka dai muna yi musu addu'a, Allah ya warkar da su, Allah kuma ya ba su lafiya. Mu duka Allah ya ba mu lafiya, ya ƙara mana ƙarfin jiki wajen biyayya ga Allah. Da saura duka marasa lafiya gaba ɗaya, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba kowa lafiya. ‘Yan uwan musulmi waɗanda ke hannun ‘yan ta'adda, Allah kuɓuto da su, ya dawo da su ga iyalansu duka gaba ɗaya. Jami'an tsaronmu duka, ‘yan sanda, civil defense, sojoji, SSS da sauransu dai duka, masu ƙoƙari, masu himma wajen ƙoƙarin daƙile wannan ta'addanci, muna roƙon Allah ya kama musu, ya taimake su. Sojojinmu da muke da su a arewacin ƙasar nan, muna ƙara yi musu addu'a, Allah ya tsare su duka gaba ɗaya, da sauran dukkan musulmi ko ina yake ma, Allah ya tsare shi. Da maƙwabcin masallaci nan, Alhaji Jafaru Ibrahim, wanda ya zama Brigadier General yanzu, muna roƙon Allah ya ƙara tsare shi, shi ma ya ƙara ɗaukaka mana 'yan jihanmu da 'yan arewacin ƙasarmu da 'yan ƙasarmu duka baki ɗaya, da kuma sa musu albarka duka. Don kullum kana Kana daratta naka ko? Yauwa, haka ya kamata. Don haka muna ƙara yi masa addu'a, Allah ya ƙara mamu ire-irensu, mu ga muna da general kamar guda 200 ma ko uku cikin Katsina kawai. Muna son wannan ƙwarai da gaske. Ko muna fata don Allah matasa ku koyi da ire-irensu. A aje ƙwaya, a aje duk wani sakarci, a tsaya a yi da gaske, ko me za a yi. So muke mu ga kuna ta yin gaba. Waye gari ana ba da misali da ku kuke kula da abin da ya kamata. Wannan yana da kyau. Allah ya sa a dace. Akwai saura bayin Allah da suka bubbugo waya daga wurare daban-daban, suna yi mana addu'a, to duk ba sai mun lissafa su ba. Muna mu yi masu addu'a su ma kamar yadda suka yi mana. Muna roƙon Allah da mu da su duka Allah ya saka mu kowa da alkhairi, kamar yadda suka yi mana addu'a mu ma muna yi masu. Muna fata Allah ya haɗa mu aljanna duka baki ɗayan mu. In ba manta ba, jiya mun karanta ayan nan ta 223 ne ko? Ko da biyu? Wa yas'alunaka 'anil mahid qul huwa adhan fa'tazilu an-nisaa fil mahid wa la taqrabuhunna hatta yatahurna. Ita zaka maimaita yanzu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويسألونك عن المحيط قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيط ولا تقربوهن حتى يطهرن، فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله، إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر
Na'am. To jiya wannan ayoyin su muka karanta, muka kuma yi tafsirin su gwalgwadon iko. Fatan mu dai Allah madauki sarki ya sa mu amfana da abin da muke karantawa yau da kullum. In mun diba wato kalmomin ko kuma fuskoki na yadda ake karanta ayoyin, za mu fahimci akwai hikimomi da kuma bayanai da yawa da ƙarin idah na ma'anonin ƙira'o'in. Misali ya ce wala taqrabuhunna hatta yatahurn, a karanta da sukunin ta a ce yatahurn, amma kuma ha'un damma yatahurna. Kamar yadda shi kuma Hamzatu da Kisa'i, wannan ƙira'a Hafs da Warash duk kusan haka ne. Shi kuma Hamza da Kisa'i suna karantawa yatahurna da yi ma ta'un tashdidi da kuma ha'un ɗin yatahurna. Sannan kuma kai wato da yi masa fataha yatahurna, ita ra'un ɗin kai mata fataha. Imamu Tabarani shi ya rinjayas kan ƙira'a mai tashdidin ma. Ya ce ma'anar shi yaktasilna, a sai sun yi wanka, yasa shi ya karantawa da tashdid ɗin. Al-Fakhrur Razi, kamar yadda yake cikin shi kuma tafsirin shi na shi ma wato ya kawo cewa wato ma'ana da Allah ya ce, wato ya fassara ma'ana guda biyu, ya ce faman khaffafa fa huwa zawalid dam, wanda ya ce hatta ya tahur yayi takhfifi, Wato yana nihin kenan, Allah yana nihin wato har jinin ya gama zuba. Ay min tuhratil mar'a min haidiha idan qata'a al-haidu. Sai ce domin ana cewa tuhratil mar'atu min haidiha, mace ta yi tsarki daga hailarta idan jinin ya yanke. Don ka karanta da takhfif, shi in ji Imam Fakhrul Razi ya ce ana nihin kenan wato in jinin ya ɗauke. Ma'anar shi kenan la taqrabuhunna hatta yazula anha ad-dam, kada ku kusanci mata idan suna cikin jinin haida har sai jinin ya ɗauke. Ƙira'ar tashdidi kuma tana da ma'anar ya tatahharna kenan, ya tatahhara, wato ma'ana hatta ya tatahharna, har sai sun yi wanka. An gane? Wancan kun ga sai jini ya ɗauke, wannan kuma ya ce har sai sun yi wanka. Idan ka karanta da ƙira'ar tashdidi kenan. An fahimta ko? In kai ma ta'un ɗin da ha'un tashdidi, yana nihin har sai sun yi wanka kenan. In mun dibi Tafsir Kabir na Imam Fakhr Razi, juz'i na 6, shafi na 73, za mu samu wannan bayanin. Wannan kenan. To sannan idan muka ce nisa'ukum harsul lakum, matanku gonakinku ne, kun ga nan zai zama mubtada ko kuma khabari. In ka ga dama kana ɗaukar shi khabari, in ka ga dama kuma ka ɗauke shi mubtada ga masu nahawu kenan. Da kuma Allah ya ce fatu harsakum anna shi'tum. Kalimatu anna ɗin nan tana zuwa ga lugar Larabci da ma'anar min aina, ma'anarta min aina shi'tum, duk inda kuka ga dama. An gane? Kamar yadda Allah yake cewa a can cikin suratu Maryam ne, qalu ya Maryamu anna laki haza. An gane? Qalu ya Maryamu anna laki haza, sai suka ce ya Maryam ina kika, ashe min aina kenan, min aina laki hazal walad, ina kika samu wannan ɗan? Ma'ana anna nan wurin tana ne min aina, an gane, ta ya kika samu wannan ɗan? Kuma tana iya zuwa da ma'anar mata, mata, an gane ko? Mata, anna ma'ana mata, an fahimta, tana iya zuwa da ma'anar mata shi ma. Irin waɗannan sun zo da yawa cikin Alƙur'ani. Kana iya cewa safir anna shi'ita, ma'anar shi, ko kuma ka ce ijlis anna aratta, ma'anar shi safir mata shi'ita, ka tai duk sadda ka ga dama. Safir mata shi'ita, ma'ana safir anna shi'ita. In ka ce Larabci safir anna shi'ita, ka tafi duk sadda kake so, ma'ana mata shi'ita. Don haka wannan anna tana nihin mata a nan. An gane ko? Ka ce kuma wajalis, ka je ka zanna kaifa shi'ita, kaga nan ta zo da ma'anar kaifa. Wajalis aina shi'ita, anna shi'ita, ma'ana wajalis, kaga sai ya zama kenan da ma'anar kaifa shi'ita, duk inda kake so kana iya zama. Duk Larabawa na hidin wannan. Kaga yake cewa a tohar sakum kaifa shi'tum, kenan da aka ce nan nisa'ukum harsul lakum fatu harsakum anna shi'tum, matanku kamar gonakinku ne, ku zo masu duk yadda kuke so. To ana nihin cewa kaifa shi'tum kenan, duk yadda kuka ga dama, ko qa'imatun, qa'idatun, mudji'atun, ko wani wannan. Amma dai ba ana nihin min aina shi'tum ba kuma. An fahimta? Da aka ce fatu harsakum anna shi'tum ba min aina ba. Kun ga mun ce ai tana zuwa da ma'anar min aina ko? To amma nan wurin ita fatu harsakum anna shi'tum ba tana ne min aina din ba. In aka ce min aina shi'tum, ko ta ina kenan. To ai akwai inda Allah ya haramta ka ji ma mace ko? Kamar wajen dubura, don an haramta wannan. Kamar yadda wasu jahilai su suna fahimta wannan, ko masu cewa Allah ce duk yadda kuka ga dama. A suna so su tawili na ƙarya. Su Sai su ce ai Allah ce ai annashitu, amma ai annabi ya hana da hadisai masu ƙarfi wanda za mu jawo nan gaba, ka je ma mace ta dubura, kuma in ba ƴan luwaɗi ba, wanda suke wanda la'ananni ko wanda Allah ya la'anta. Domin akwai hadisi ma da ya ce Allah ya la'anci wanda ya ji ma mace ta dubura. Akwai hadisi. Kun ga wannan dan siffa ce ta ƴan luwaɗi. Haka kaga irin wannan mugun abu ne kuma haramun ne. Allah ya kyauta. Wato Imamul Qurtubi yana cewa wato annashi'tum da Allah ya ce ma'anar shi inda jumhur, sai ya ce min ayyi wajhin shi'tum, ta irin huskar da kuke so, muqbilatan wa mudbiratan, ko dai ta gaba ko ku juya yadda duk kuke buƙata, da ku da iyalanku an halitta muku. Aga wato mutum ya ta kallon wasu fina-finai na Turawa wanda wasu takadarci ne kawai ba wani abu ba. Musulunci ya riga ya gwada ma irin ya wayar da kai irin yadda zaka je ma iyalai. Ya danganta ga yanayinka da yanayin matar da yadda kuma kuke so. Musulunci ba ba ƙauye ba ne ko? Yawwa, shi musulunci ba ba ƙauye ba ne. Ba kawai ka zo kai ta zazzara ido ba kana faɗa kai da matarka kana kuma kana son biyan buƙata da wasa da dariya da makamanci wannan. Ita ma ba ta ta cije-cije ba ita da miji, wai kai ya raina ta. Ana maza in kana saka masu suka yanzu sun ci ma mutunci. Ba dalili. Miji da mata abokai, shi yasa ma Allah ya kira ta abokiyarka. Wace sahibatu hiwa ba ne, sahiba ce, abokiya ce. An gane? Komin karamarta ko jaririya ce, inda ka aure ta ta zama abiyarka. An fahimta? Full respect zaka bata, ita ma ta baka full respect. Ko kana da kuɗi ko baka da kuɗi ta girmama ka. Ba kuɗin ake girmamawa ba, ba matsayin ba, auren da ibadai da ake yi. An fahimta ko? So mu fahimci zamantakewa aure ta zama haka, sai ku ga ana yin ta ana samun lada. Amma in ya zama wani abu kake girmamawa ko kana girmama beauty nata, tana da kyau shi yasa ake girmama ta, da ya gushe shikenan sai cin mutunci ya zo. Haka kai ma in tana girmama ka dan kana da kyau, da ka bar kyan, tunda ai akwai sadda mutum zai koma bai da kyau ko, da ka kalli ɗanka ko jikanka sai ka ga an wuce da kai. Eh, kai duk shahe-shahe yanzu ba su yi ma. Akwai wanda an kai lokacin da ko ya shafa ba a gane ya shafa, ko ba ka ba, ko riga ka sa sai dai ka saka ta kawai ka ɗora wuyan ma duk yadda aka yi ma ya yi, ai shi kenan ba. Yawa hular kuma ka kawo abin ka kunnen ka yi birki, ka sa ta tsiriri ba sai ka kashe ba. In ka ga dama ma ka sa ta yamma da arewa ka juya ta ta kalli haka, ko ka sa ɗan wani da kai, ba shi kenan ba, duk ka huta. Akwai lokacin da duk wannan kuskure mai duk ba sai ka yi su ba, wahalar da kai ne, ko ba haka ba? Ka dai ɗora hulai ta hau shikenan. In ta zanna, in ba ta zanna ba ma dai ita ta sani. To duk irin wannan time gare jama'a. To haka ita ma za ka ga tun tana kashe kallabi, a sa shi ya kalli gabas, wani an ga dama ya kalli sama, ya kalli taurari, wani kuma ya jiwo ya kalli baya, wani kuma ya kalli nan, yau gashi nan, wani kuma a yi shi baba ban ganka ba, ko ba haka ba, ya kusa rihe huskai, gashi nan dai iri-iri. Wata rana ko an ce ta ɗaura wannan ba ta ɗaurawa, don haka ɗaura shi sadda zai maki kyau. An fahimta? Eh, kuma ko wani laifi da matan Hausawa ke yi, ya kamata mu taɓo shi. Ita macen Bahaushe ta ga ta fara haihuwa, ta zo gidan miji, to duk wata kwaskwarima irin su famin da za a je a yi, a je a yi menene, a yi dai kwaskwarima da sauransu, duk ta bari, ta watsas. In ka ga ta dawo ma to kila ta ga ka kawo ta ne, ko za ka kawo ta, to kar ta wuce ta lokacin kuma sai a ta tsiya sai ta tado tsohon bashi. Ko? Yawwa sai amma ba daidai ba ne ba. Ku lura da ‘yan Yajuju wa Majuju ɗin nan, yamuran nan mata da suke abin nan. Za ka ga mace ta tsufa amma ta yi tsatsar gwaggwaro ya sama, ta tada shi ya sama, Ta mai filafilai, ko? Kuma duk kwaskwarima ta iya ta sa, ‘yan kaya ta sa mace sai ta daɗe kana ganin ta abin nan. Kuma ta zo ta lallashin miji, iya magana sa, sa, ana girma, amma kawai ta wannan yadda ta ga ta fara aje yara. Kai da Allah ka rabu da ni da Allah, ka ishe ni. Ka gani? Kai magana yadda ta taso ma, ya zama ta aje yara yanzu. Yanzu ba ta kai take ba ma ta yaran take. Ina abincin? Ka dai san inda nake ajiyewa dan Allah, ka shafa man lahiya. Ba ka san inda yake ba, je ka ɗauka mana. Ko ba haka ba? Duk matan Hausawa suna da wannan ciyai. Don haka ya kamata ku gyara in kuna gyarawa. In kuma ka ga ta ƙi gyarawa, to, har da laihinka. Ko? To, kaji, Malam Ibrahim ya ce in baka da kuɗi sai kai ta haƙuri haka nan. Ko ba haka ba? Allah ya sauke. To kuma mu ma mazan, mu akwai wanda zaka gansu ga sunan, wai mutum da ya tsufa sai ka ga ƙahon shi kamar ka fasa katako. Haba jama'a. Ku gyarawa. Faso ko ina ya ɓillo. Ba ya kwalle, kamar kumba kamar kanta. Ko ba haka ba? Shi ma bai kwalle za ka gan shi ga nan, bakin nan dagaja dagaja da goro. Haba. Ka gyara bakin malam. A yi brush, a gyara, a wanke. Haka ya kamata. Wadan ka tsoho shi kenan sai ka tsaya kai ga ka can, kamar kwando. Don Allah riƙa gyarawa. Musulunci tsafta yake so. Wallahu yuhibbul mutahhirin. Allah yana son masu tsafta jama'a. Allah yana son masu tsafta. Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ko da yaushe cikin tsafta yake. Haka zanna kaca kaca. Kaca kaca. Bai ta ma ba sai zanna, shi yasa sai ka ga wata mata ga ta nan, da ta ɗaga hannu ta haka, in hamutar ta buga sai ka ɗauka wani kashi, wani masai ne aka buɗe wanda ya cika. Haba. To shi ma haka yake mijin. Shi kenan, shi wari, ita wari. Ka shigo gida ka iske rundunar ƙuda, ga ta nan runduna guda ta ƙuda. Ga wani kashi nan da aka yi na jiya ba riga aka kauda ba. Sabon, ga kuma sabo, yaro ya yi sabo fil, ga yana. Kuma ga ta can tana abinci, ta fara kwashewa. Ga ƙarmo can na kwana 3, ƙarman kashi, duk ba ta gyara ba. Ina wani irin wannan? To ya kamata mata, musamman mata Hausawa, ku gyara in kuna gyarawa, ba daidai ba ne. Ƙazanta ba ta da wani amfani, ba ta da shi. Kai ma ka gyara in kana gyarawa, ba dalilin ƙazanta. In ba ka da kuɗin sayan abin goge baki, samu ga icce nan, ka gyara bakinka. Haka ya kamata. Ka gyara bakinka, ƙahon nan taka, a gyarta ta. In ka ga hoson ya yi yawa, samu giris, ka lafta mata, ka bi da leda, ka ɗaure, ka bar ta ta kwan guda. Ko ba haka ba? In sahiya ta ka karkare, ƙahon ta ya sumul, haba jama'a. Sai an gaya maku. Ya kamata a gyara don Allah, a gyara, a gyara, a gyara. Wani namiji in yadda ya wuce sai ka ji yadda ka san ka buɗe kwata, haka za ka ji wari jikin shi. Ina wane irin wannan? Ko sahun sallah ka zo da wani, in ya riga ya ɗan buɗe haka kaɗan, to sai dai ka daure saboda bauta Allah yake. Ko ba haka ba? Wari zai ta bugowa. In ya hamma kuma duk sai ya heshe wurin. Sauƙin ku Allah ya taimake ku akwai operation a maza a sa, a samu sassauci. Haba, na wane irin wannan? Allah ku riga gyarawa. To, mu koma kan inda muke. Ai, an dai ji ko? To, kun ga dai a taƙaice, wato musulunci shi ba baƙauye ba ne ba, kuma sannan musulunci shi addini ne mai tsafta, hatta yadda za ka tai wurin iyalanka ma ya koya ma. To sai mu dibi Me ke dalilin saukar aye wadda makaranta yanzu? An karɓo daga Anas, Allah ƙara masa da ya ce, kanat yahudu idza hadat imra'atun minhunna lam ya'kiluha. Ko da yake jiya naman ci, ashe na yi wani alƙawari ko kada mu ci lokaci ba mu magana kan shi ba. Na ce zan faɗi yadda mutum zai yanka min sabuwar amarya, ko kun gane mu ce. To, washe ga ango nan kusa ni kaje wobi ya ce a'a, eh, da shi ya sa an sa biki. Allah sa alheri. Idan aka kama mutum sabuwar amarya ko tsohuwar amarya duk ɗaya ne. Tsohuwar amarya jawara ko sabuwar amarya kuma budurwa, ko sabon ango ko tsohon ango duk ɗai, ko ba haka ba? To duka dai in dai sadda aka kama mace sabuwa a wurinka, ko da kau tsohuwa ce wurin wani, an fahimta? So idan ta zo gidanka, radda za a kawo ta, farko dai ka ta neman auren ma, da ka je neman auren, in ka je ka nemi izini aka ce ka zo ku yi magana. To da ka shiga, da ta hito, in zanna kake, in ma daga tsaye za ku yi magana dai, sai ka ce innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan. Ya na kuna dariya? Ya ba su tsayawa. To ideally haka ya kamata ka yi. An gane? Idan ka tai neman aure a musulunce haka ya kamata ka yi, tunda dai ba ku yi. To tunda kuna ganin ya tsawo, aƙalla sai ka ce to a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Sai ka tsaya na, ai ta yi ko? To, ai. To, wato kai cikin zuciya da kada ce kai ustazu ne ko? To amma kusan wani abu, don macen da ka zo neman aurenta ba ta son ta ga alama addini wurinka, to rabi da ita, ba ta kirki ba ce. Ƙwarai da gaske. To hili ka hidi ba magana cikin zuciya ciki. Nan wurin ba magana sirrul mamumi ma asirul imami, a'a jaharul mamumi ma a jaharul imami ne. An gane ko? Da haka hito hili ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd, na zo wannan wuri nake ne domin ina neman aurenki da fatan mu ƙarfafa sunna annabi sallallahu alaihi wasallam. An gane? Ka ta ce, "Oh, daɗa." To kaka damu da wannan, kaka damu. Gwada mata Allah tun farko, ta san Allah, ta san ibada za ku yi. An gane? Ta san ibada za ku yi. Haka ya kamata. Amma ka ga inda cewa ne da hitowar ta kace, "Hello my friend," ko? Yawwa, ko you are welcome, ko you are highly welcome. Yawwa, ko ka ce, "Wow, wonderful." Oh, kaji sabbin kamu. Kaji da ka ce, "Wow, wonderful." Yawwa, sai kaga sai ta ga ta zama wata, yawwa, ko? Wannan sakarci ne jama'a. Ba sai an yahudancin ba, gwada mata Allah, ta san Allah. An gane? Yawwa. To idan ka zo neman aure, annabi mai tsaya da aminci Allah mun karanto, ya ce ana auren mace don mi?
Ya kuka shiru? Don addini ko? To, kai kana son mai kyau, kana son mai addini. To idan ka zo neman aure, me za ka fara bincikawa? Addini ko? To ba shi za ka fara bincike ba. An gane? Kan za ka fara bincikawa. Tun da kai biyu kake so, in addinin kaɗai kake so ba ruwanka da kyau, to wannan sai ka bincike addini. Amma in kana son mai kyau, kana son mai addini, to in ka tashi fara diba kyan. Don in ka kuskura ka fara diba addinin kaga ta kai 100%. Amma da aka zo wurin kyau sai ka ga bata yi ba, to da ka ƙi ta yanzu ka ƙi mai addini. An gane karatun? Yawwa. Amma in kyau, kana son kyau kuma kana son mai addini, don ka tashi sai ka fara diba kyan, in kyan yayi ma, shikenan dama sai a ce wurin addini. An fahimta? To in yayi shikenan. In bai yi ba, ka gabata da addini, addini zero, amma kyau kuma ta kai. To na wurin iwaci da ita, in baka yi sannu ba ka ɗauki duman jibji. An fahimta? Yawwa. Haka sai ka ƙyale ta. Ka bincika kyau ya kai, amma addini bai kai ba, ƙyale ta. Ba inda za a. An fahimta? Domin kahin yaranka su koyi alhamdulillah rabbil alamin sai sun koyi kunduma zagi. Da ya motsa ce, yau ka ci kaza kaza da ta dankarawa. Ai ba addini ba ruwan ta shi. Da ka ce kai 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 ta ce a'a. To sai ƙyale yaro riƙa mana iskanci. Ta ƙara. Ko ba haka ba? Yawwa. To amma dai in mai addini ce da ka kwatanta mata ta yi kuskure dandane ta ce, yaron ma da ta yi zagi, da ya ji zagi ta ce, "A'udhu billahi, zagi kake?" To sai ka ji, to ko da uban ya zo ya zagi ya ce, "La, mama baba ya yi zagi." To ka ga nan take an zabge ma duk wani rikici, yawo ƙasa yanzu, ka gane baka da dai. Ko? Tana da addini ta san yadda za ta gwada ma yaro. Ko da uban ya ɓarka zagin, shi sai ya ji ba daɗi, ya ce, "Baba na zagi." Wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama da a gwada mai da ka ji an ɓarka zagi, ka ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." To da kayi zagin kai uban, sai ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," sai ka ji jikinka ya sauƙi. Ya laƙas. An fahimta? Duk ta haka ake kwatantawa. To in ka je neman aure tun farko, gwada mata irin wannan. Sannan in aka ce an baka, aka zo aka ɗaura aure, to radda aka kawo ta, to sai ka aje ɗoki gehe ɗaya. Sai ka ce to je, da ka shigo gida, da ka shigo gida dama ga ƴar kazarka da ake sauwa ko? Ko ɗaya ko biyu, gwargwadon hali, ga ɗan lemunka da wasu abubuwa da ruwa, ko dai baka shan na kwalbaran na ai ka sawo shi, a sha shi ko sau ɗaya ne ko? Da ƙasar nan sai a koma na rijiya ko na fiye wata wanda ya samu dai. Amma dai ran nan dai ya kamata ka sai mata na kwalba da ɗan abubuwa a taho da su, da ƴan fruits gwargwadon iko, da chocolate ko yawa sabon ango, kaga shi ya sa abin da. To don sai a sai waɗannan sai a shiga da su. To da ka je wannan sai a aje su tukun. Idan an aje su sai ka ce, "To ranki ya daɗe, je ki wo alwala." To duk wannan makeup da aka yi, da maida ta da aka yi kamar wata ita ba mutum mutum sosai ba, kamar birinya birinya ga anan dai. Ka san makeup ɗin nan dai canza, an ta ba aljana aljana ba, ba ko mutum sak ba. To, duk dai yadda aka maishe ta dai, sai ka ce ta wo alwala. Ce yanzu duk kwalliyar nan wace ta zan yi, ka ce wace ta yi alwallai. An gane ko? Domin wannan kwalliya kaga har ta 100,000 ke akwai, har da haka. Mafi karanci 50,000 ko? A je duk a yi mata fenti, duk inda ke da wata komaɗa a gyara, a tada, a yi fenti sosai, sai ta taho ga ƙaton gwaggwaro ga komi duk an sa, sai ki ce to duk a aje gwaggwaron nan, ɗauko abaya. An gane? Sai a aje gwaggwaron gehe ɗaya, ta ɗauko abaya, tawo alwala, sai ka zo kai kuma ko baka taɓa limanci ba ka fara ran nan. Ko dai kai baka taɓa limanci ba, to ran nan ka fara wajen matarka. An gane?
Dan haka sai ka zo sai ka shiga gaba, ba jerawa za ku yi ba. Musamman kamar irin ku sabbin kamu, ba jerawa ake ba. Sai ya zama a kana gaba tana baya. In ka tsohon hannu ne kamar alaramma yanzu ya ƙara da ko Malam Musa, wannan ya dole tije ne, ko ba haka ba? Da haka yanzu za su ƙara su babu laihi, sai ya zama ko sun jeran bejin komi can nesa nesa dai haka dai, ba dai game ba, ana ɗan nesa nesa, ba laihi, la ba asabihi. Sai su yi sallar su, sai ka yi nafila raka'a biyu. Da ka sallame sai ka juyo, sai ka riƙe daidai goshinta haka, haka za ka ɗora hannunka, sai ka ce Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alai wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alai. In ka ga dama ka ƙara da Allahumma qiha min sharri hasidin idha hasad wa makirin idha makar wa sahirin idha sahar, Allahumma barik li fiha. Shikenan. An gane ko? Shi ne ga ce ya Allah, ina kada mutum a tashi ya ce rubuta mai, dai ka samu abun ban da lokacin rubutu. Dan kowa ko ya samu karatun, shikenan sai ka je ka yi recording yadda kake so. Allahumma inni as'aluka khairaha, Allah yana roƙonka alkhairinta, khairu ma hannunka na saman kanta. An gane? Wa khairu ma jabalta alai, da alkhairin da ka halitta ta da shi. Wa a'udhu bika min sharriha, ina neman tsari gare ka daga sharrinta, wa sharri ma jabaltaha alai, da kuma sharrin abin da ka halitta ta da shi. Allahumma qiha min sharri hasidin idza hasad, Allah ka tsare ta daga sharrin mai hasada idan ya hasada. Wa makirin idza makar, ka tsare ta daga sharrin mai makirci idan ya makircin. Sannan ka ce Allahumma barik li fiha, Allah ka sanya mata albarka, ka sanya mana albarka cikin wannan matan. Sannan har yau in ka so, ana so ka ƙara ka ce masha Allahu la quwwata illa billah in ka ɗora hannunka bisa kanta. Domin annabi mai tsaya da aminci Allah ya ce duk wanda ya samu iyali ko ya shiga sabon gida ko ya samu wata sabuwar mota, sai ya riƙe daidai kan mota ce ka riƙe steering. In gida ne kana shiga, in mace ce kuma ka dawo kanta ka ce masha Allahu la quwwata illa billah, duk wani mugun abu Allah zai kauda maka kan wannan. An gane ko? Shi yasa can cikin suratul Kahfi Allah yake cewa walaula idh dakhalta jannataka qulta ma sha Allahu la quwwata illa billah in tarani ana aqalla minka malan wa walada. An gane ko? Yawwa. Wannan shine. So ai wannan jama'a, abin da ke sa muke samun matsaloli da yawa, akwai abubuwa da yawa wanda ba mu yin su. Amma in aka tsare aka bi ka'ida, na gaya muku shi musulunci ba ƙauye ba ne. To a nan tun da yanzu ka yi addu'a, sai ka zo sai ka bincike ta, ya ake tsarki. Na san dai kin je Islamiyya an koya maki to ya ake tsarki. To in ka je akwai gyara sai ka gyara mata. An gane? Ya ake wankan janaba? To in ka ji bata iya ba shi ma sai ka gyara mata. An fahimta? In ka ga da kusakurai, ba cewa za ka yanzu ke duk zaman da kika gidanku ga banza, janaban ma biki san yadda ake wankan. A'a, ba haka. In ka ga kuskure, ai yanzu duk ko menene ma an riga an yi matarka ce. To yanzu duk wasu kusakurai yanzu kuma ya dawo kanka, nauyi ne kanka. An gane? In ka ji wannan cleared, babu matsala. Sai ka ce karanta mani Fatiha. In kai ta ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nastaqim ihdinas siratal mustaqima siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim wararali. Sai ka ce to tsaya. Ai ka san wannan in asuba ta zo ba ta da asuba ma, ko ba haka ba? Da haka tun daga nan sai ka ce to ba haka ake cewa. To tsaya ki ji. Alhamdulillahi rabbil alamin. Karanta ke ma. Ita ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Haku kai ƙarshe, haku kai can gairul maghdubi alaihim waladdallin. Ita ma ta ja da kaji sosai. An gane? To haka ake yi. Wannan wado past night nake magana ko? Daren farko jama'a.
Al-lailatul ula, wani malami yana cewa cikin littafinsa, li kullum minna lailatan, kowannen mu yana da dare guda biyu wanda bai mance su. Al-lailatul ula lailatul arus, ya tukan nasu sabihatuha, ya tukan nasu yujammilunaka wa yumajjidunak. Da sahe mutane za su zo suna ga kaya masu kyau, ka shirya, kuma suna girmama ka, suna darata ka, ka zama ango ko? Har ma ana cewa da ango da sarki duk kowane ji yake da kanshi ko? Yawwa. To dare na biyu kuma lailatu hamlika ilal qabr, daren da za a ɗauke ka a saka cikin kabari. Wancan daren na farko shine muƙabala, je mun yi maganar muƙabala da larabci ko? Wannan da sahe za a zo ana girmama ka, kuma sannan ka kwanta da daren baccin da baka taɓa yin shi ba. An fahimta? Dan baka taɓa tunanin yanzu za a zo a koro ka daga gidanku ba, amma gidanka daban, an hidda ka, ka samu ƴanci. Da ƙila kai da sauran ƙannanka ne kuke kwanciya, wance ya sako tusa, wance ya wurgo ma ƙafafuwa, haka ne ko? Yanzu ka samu gidanka kai kaɗai, kuma an kawo maka sabbin abubuwa, kai kaɗai kake da ƴanci, kuma kai zaka ce a yi, kai zaka ce a bari. Wannan shine daren ka na farko. Ana ganewa? To da safe mutane za su zo. To sai dare na biyu kuma, wanda shi ma baka taɓa experience nashi ba, shine daren da ka mutu. Aka yi ma likafani, aka sa ka cikin karaga, aka ɗauke ka aka kai ka cikin ƙasa, aka yi ma rami ɗan gajere mara tsawo, wanda aka kai ka wani gida na dindindin, ka rabu da gidanka, ka rabu da family bed da kake kwanciya da katifarka mai tsada da AC da menene, yau an kawo ka wuri ɗaya, an saka, an bi da tukane, da ka halka za ka ga sama ƙasa, ƙasa ƙasa, gehe ƙasa, ba wurin jujjuya, kai kaɗai. Shi ma wannan experience ɗin daga ran nan ka fara shi. Ina ba ta ana ganewa. Kowanne sai ya gitta waɗannan, wani kuma ɗaitar zai gitta, shine na kabarin, don wani Allah ba zai nihe shi da yin auren ba. Amma wanda duk Allah ya nufa da aure, to shi kuma zai gitta waɗannan dararen guda biyu. Allah ka sa mu cika da kyau da imani in ajalinmu ya taho. Babu shakka mu kula, a ita auratayya kamar yadda na ce abu ne mai buƙatar tsari. Kun ga yanzu ne magana cewa ka ji ta iya karanta Fatiha ko? To in ta iya karanta Fatiha sai ka dawo cikin ƙisar suwar nan, ko da biyu ta karanta, saboda ba ku da time. An fahimta? Saura daga baya yi, a samu cikin ƙisar suwar ka tabbatar da ta iya karanta biyu. Kaga aƙalla in aka kira asuba ka tai masallaci, ita za ka batta za ta yi sallah mai kyau. An gane? In ka ji da matsala, to yi ƙoƙari ka daddaga Fatiha ta iya ta, domin la salata liman lam yaqra bi ummil kitab. An gane? Babu sallah ga wanda bai karanta Fatiha ba. To ka tabbatar da ta iya wannan. Sannan daɗa, in ta iya Fatiha sai ya je ga sura. In ba ta iya sura ba, to ko da ƙul huwallahu ne, yi ƙoƙari a daren ran nan ta iya ta. An fahimta? Ko da za ku kashe daren gaba ɗaya kan waɗannan, sauran abubuwa daga baya sun biyo, amma dai waɗannan suna da muhimmanci ƙwarai ƙwarai da gaske. Ana ganewa ko? Yau to wannan shine. Sannan sadda za ka je wajenta kuma in duk ka ga komi lafiya lau ta iya, to kuma sai ka ce bismillah, Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitan ma razaqtana. Sai ka ce to da sunan Allah, Allah ka nisantar da mu ko ni da ita daga sharrin shaiɗan. Sannan Allah ka nisantar da mu ga abin da ka azurta mu da shi. Idan mutum zai lace-lacen shi ya riƙa tashi ya ba mu wuri. Kuma muna karatu ana disturbing. Ana ganewa ko? Ce Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitan ma razaqtana. An gane? Allah ka nisantar da mu daga shaiɗan, kuma nisantar da shaiɗan ga duk abin da ka azurta mu da shi.
Wannan shine abin da addu'ar da mutum zai yi. Da fatan yanzu duk kowa ya ji gyare-gyaren da ya kamata ya ko? Yawwa. To wani zai ce, to ni duk ban yi wannan ko ɗaya ba. To ya za a yi? To sai ka je ka yi su yau. Ah, it's not late. An gane? Ka je ka yi su. Hadda ka ji. To ke mun ji karatu, ashe dai shirme aka yi. To yanzu dai abin da za a yi, aƙalla wa alwala mi nafilan nan. To sai ka sai sabon kazai. Eh, ƙwarai da gaske. Eh, wannan ma yake wannan magana. Sai ka sai sabuwar kaza ka tai da ita, tunda can wurin wancan ba a bi ka'ida ba. Yanzu wannan za a bi ka'ida, sai ka sai sabuwar kaza, sai ka ce to je ki wa alwala. Sai ku yi nafila, ko da kun yi ‘ya'ya 100 kau, babu laifi, sai a gyara. An fahimta? Yawwa. In baka da kuɗin kaza fa, samu ko ɗan tsire ne guda biyu ko uku, ka saya ka kai mata. An gane? Amma dai ya kamata ku yi wannan, ko da tsoho da tsohuwa ne. Don za su ce, ai mu yanzu mun tsoho ma, wane za mu tsaya addu'a? A'a, akwai buƙatar addu'a. An gane? So kuma sannan ma'aurata kar su mance da wannan addu'a. Rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a. Kuma da rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Wannan suna da matuƙar muhimmanci ga ma'aurata. Annabawan Allah suka yi ta. An gane ko? To kai ma ka riƙe ka yi. Rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba. Allah ka bani zuriya ta ƙwarai daga gare ka. Lalle kai ne mai ji ko masani. An gane? Kuma ka roƙi Allah ya baka daga cikin ‘ya'yanka da matanka masu sanya ido, ba mai gasa ma aya ga ido ba. Inna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin. Wani ɗan in ka gan shi baka ma son ganin shi. Ko? Ba akwai su ba da yawa? In ka gan shi baka son ganin shi. Da ka gan shi ma sai ka ji baka jin daɗi. Saboda mugun hali irin nashi. To amma akwai wanda kuma da in ka gan shi sai ka ji natsuwa. Saboda halin shi mai kyau ne. An fahimta? So kada mu mance da waɗannan addu'o'in, mu riƙa yin su, suna da matuƙar muhimmanci. Nan za mu tsaya sai gobe in Allah ya kai mu insha Allah, sai mu ci gaba da abin da ya biyo baya. Abin da muka karanta daidai Allah ba mu ladarsa, wanda muka kuskure Allah gafarta mana. Jama'a, abin da yasa nake muku wannan bayanin kuma na ɓata lokaci kansa, domin ta auratayya ake gina al'umma. Ta auratayya ake rusa al'umma in ba a yi daidai ba. Muna roƙon Allah ya sa mana albarka ga dukkan iyalanmu gaba ɗaya, ya kare mu daga dukkan sharri, ya kare mu daga dukkan bala'i, ya kare mu daga dukkan masifa, ya ɗora mu bisa ga daidai ko ba mu son yin daidai, ya kare mu daga yin ba daidai ba ko muna so mu yi ba daidai ba. Kuma ina yin ma saura ma'aurata duka, da masu auren da marasa auren, wasiyar cewa ya kamata su samu wannan karatun su riƙa jin shi, domin babu shakka zai amfane su ƙwarai da gaske. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك وحبيبك ورسولك محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.